A 'yan majalisun nan namu da nake magana a kansu, wane ne ka ji lokaci ɗaya ya zo ya ba da offer ɗai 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 har guda 50? A federal level ka ba wa mutum offer ya zama ma'aikacin gwamnatin tarayya guda 50 lokaci ɗaya, banda wa'inda ya bayar farkon hawansa irin ƙwaya biyu, ƙwaya uku, ƙwaya huɗu zuwa biyar. Amma a ba da offer guda 50, idan da akwai ɗan majalisar da ya bayar na tarayya, na ƙalubalanta a zo wannan filin a faɗa wane ya yi irin wannan abu. Kuma a matsayinsa na ɗan majalisa, allowances ɗin da ake biyan ragowar 'yan majalisa shi ma haka ake biyansa. Wasu ma waɗanda suke wasu manyan committees ɗin masu tsoka za ga sun ma fi su samun kuɗi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
To alhamdulillah, kamar yadda masu saurare suka sani, an saba jin muryoyinmu ne akan harkokin da suke da alaƙa da talaka, ma'ana rayuwar talaka directly. Mun sani cewar a wannan ƙasa an shiga wani hali na ƙunci wanda talakan ƙasar nan ya tsinci kansa. Kuma ko da yaushe ina faɗa, wannan hali marar daɗi da talakawan Najeriya suke ciki, 'yan siyasa ne suka jefa su a ciki. Domin duk wani abu da ya kamata a yi a ƙasar nan wanda za a sama wa talaka sauƙin rayuwa, za ka ga ba shi ne a gabansu ba. Kaɗan ne daga ciki za ka ga suke da tunanin ya za a yi a samar wa talaka sauƙin wannan ƙunci da ya tsinci kansa. Shi yasa ko da yaushe nake ba da misali da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Fagge, wato Barista Muhammad Bello Shehu. Za ka ga duk wani ƙuduri da zai kai majalisa abu ne wanda ya shafi talaka directly. Wa'inda suke bibiyar zaman majalisa, suke kalla a talabijin da waye, duk sun san da wannan maganar da nake faɗa. Domin ba daɗewa akwai ƙudurin da ya kai wanda ake cewa e-custom. Idan aka ce e-custom, ma'ana ana nufin tsari na hukumar fasa ƙwauri amma online. Ma'ana mun sani cewar in ka ɗauki kamar jihar Kano, ita ce ruhi a arewacin Najeriya. Mu kuma a jihar Kano kowa ya sani 'yan kasuwa ne mu, muna fita mu siyo kaya mu siyar a ɗan sami na koko da na ƙwadago da sauransu. Amma za ka ga cewar ribar ka rabar da ita a hanya saboda haraji kala-kala da za ka dinga biya wa wannan kayan. Sannan kuma idan 'yan kasuwanmu suka zo sun biya wannan harajin, harajin yayi wa kayan yawa, za ka ga sun mayar da wannan harajin kan kayan, don haka sai ka ga kayan sun ninninka, sun yi tsada. Wannan ƙudurin da ya kai majalisa, a matsayinka na ɗan kasuwa idan ka je waje ka siyo kayanka, ka biya gwamnati kuɗinta suka tafi asusunta, ba ka da tunanin wani ya zo ya tare ka a hanya kafin kayanka su je inda suke so su je, duk jihar da kake so kayanka su je a Najeriya da ka biya.
Comrade, kana maganar fa mafi yawancin 'yan gwagwarmaya da ake su ne masu rajin rayuwar talaka. Kun juya kun zama 'yan gwagwarmaya saboda yadda kake nuna goyon baya ka bayar. Al'umma sukan yanke masu daga kan cewa gwagwarmaya.
Ai abin da yake faruwa, duk abin da mutum ya yi irin wannan a siyasa dole a fito a faɗa, saboda muna faɗa cewar in dai har ka yi abin da ya shafi ya taɓa rayuwar talaka, to za mu fito mu faɗa. Shi ne ai kwamarancin, ka fito ka faɗa wane ya yi abu kaza, saboda muna da 'yan majalisun da yawa ai. 'Yan majalisa nawa muke da su a faɗin tarayyar Najeriya, nawa muke da su a arewa, nawa muke da su a jihar Kano? Idan wani ya kasance ya zama abun koyi a gurinsu, ai dole ya kamata mu fito mu faɗa saboda su yi koyi da shi. Idan kana magana akan abin da ya shafi kuma rayuwar ɗan adam, abin da ya taɓa rayuwar ɗan adam directly, babu abin da ya wuce ka bawa ɗan adam ilimi. A ƙaramar hukumar Fagge, banda abin da ya yi a baya, iya shekarar nan ta 2024 naira miliyan 13 ya kashe kuɗin registration na ɗalibai masu karatun gaba da sakandare.
In dai kaga mutum wai ya biya kuɗin registration a matsayinsa na ɗan Fagge dan yana jami'a ko wata polytechnic ko wata kwaleji, shi ya so ya biya, amma MB Shehu yana biya musu. Sannan more importantly, magana ta karatu da na fara yin ta a yanzu, za ka ga akwai wasu karatu wanda ana kashe kuɗi sosai a wannan ɓangaren. Dalilin haka ne ma za ka ga idan iyaye suna da rauni ba sa tura 'ya'yansu su karanci irin wannan ɓangaren. Idan ka ɗauki kamar medicine, ka ɗauki law, za ka ga ɓangare ne da ake kashe maɗuɗan kuɗi masu nauyi. Bayan an gama jami'a akwai wani vocational training wanda ake bayarwa, ma'ana ake tafiya Nigerian Law School a kashe kuɗi masu nauyi, mutum sai ya je ya shekara ɗaya sannan ya cika cikakken lauya, ya cika cikakken barista. Tun daga sanda ya hau har izuwa yanzu, in dai kai ɗan Fagge ne, duk da yawan wannan kuɗin sai ya biya ma rabi, iyayen mutum su biya rabi. Sannan maganar samar da aikin yi kake yi, a 'yan majalisun nan namu da nake magana a kansu, wane ne ka ji lokaci ɗaya ya zo ya ba da offer ɗai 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 har guda 50 a federal level? Ka ba wa mutum offer ya zama ma'aikacin gwamnatin tarayya guda 50 lokaci ɗaya, banda wa'inda ya bayar farkon hawansa irin ƙwaya biyu, ƙwaya uku, ƙwaya huɗu zuwa biyar. Amma a ba da offer guda 50, idan da akwai ɗan majalisar da ya bayar na tarayya, na ƙalubalanta a zo wannan filin a faɗa wane ya yi irin wannan abu. Kuma a matsayinsa na ɗan majalisa, allowances ɗin da ake biyan ragowar 'yan majalisa shi ma haka ake biyan sa. Wasu ma waɗanda suke wasu manyan committees ɗin masu tsoka, za ga sun ma fi su samun kuɗi.
Amma kuma masu sauraro za su ce wai me ya ja hankalinka ka zo kana?
Eh, idan ma kai wannan maganar, yadda ma masu saurare za su ƙara fahimta ta sosai, ka gani ba ɗan Fagge ba ne, ɗan municipal ne. Amma duk abin da yake faruwa a majalisa da abubuwan da ragowar 'yan siyasa suke kullum akan idon mu ake yi, saboda muna bibiyar su. Duk zaman majalisa sai na saurara. Idan ka ga ban saurari zaman majalisa ba, to wani uzuri ne babba ya riƙe ni, banda lokacin da zan je in saka talabijin a gaba in kalli wannan zaman. Sannan hakan yana nuna cewa kaga daga municipal nake. Idan kamar misali siyasa zan yi da waye da sauransu, sai in ɗauko in yi maganar ɗan majalisa ta na municipal. Amma muna bibiyar me suke yi. Zuwan da na yi nan, wallahi MB Shehu bai san na zo ba. Shi yasa ko da yaushe muke faɗa wa mutane, ku zaɓi mutane masu inganci. Kaga da farko dai lauya ne, gogaggen lauya ne. Sannan abu na biyu kuma lecturer ne, malamin makaranta. Sannan mutum ne ɗan babban gida. Ni idan har 'yan siyasa za su dinga yin irin abin da yake yi, to ban ga wani dalili ma da zai fito a ce har an samu wasu 'yan adawa da sauransu ba, saboda abin da talaka yake nema kenan. Ka bashi ilimi. Kwanan nan da aka zo ana maganar yunwa, aka shigo cikin wani hali, ana maganar 'yan majalisun su zo su tallafa bayan abun da jihohi suke yi. Shinkafa buhu 8,000 ya raba a Fagge, Thailand buhu 8,000 ya raba. Shi kaɗai ne ɗan majalisa? Ai ba shi kaɗai ne ɗan majalisa ba. Duk jam'iyyar da kake, idan ka fito kai wa talakawa abin da ya dace, za mu zo mu ce kayi abin da ya dace, ko baka san fuskata ba, baka taɓa gani na ba.
To amma me yasa ba a jiyo amanku idan kuna magana yadda ake matsin rayuwa?
Saboda abin da muke fata, so muke ko da yaushe a dinga koyi da irin waɗannan abubuwan, saboda talaka ya samu sauƙi.
Me yasa ba a jiyo amanku a irin wannan matsin gwagwarmaya?
Baka ga da shi na buɗe ba? Ai da shi na buɗe matsin rayuwa da ake ciki, kuma na faɗa na ce 'yan siyasa ne suka wulla mu, saboda irin wannan tunanin na ya za a samo wa talaka sauƙi. In ka ɗauke irin su MB Shehu, ai 'yan ƙwayaki ne wanda suke da wannan tunanin. Ina da
Shi kaɗai ne a jihar Kano a
a ba shi kaɗai ne zan ce ma a jihar Kano ba, amma dai gaskiya ni to me, a ƙarƙashin binciken da na yi, ni abin da nake gani zai zama lamba ɗaya a 'yan majalisun tarayya. Sannan akwai waɗanda suke ƙoƙari, waɗanda su ma za ka yaba musu. Amma ko da yaushe abin da muke so, idan mutum ya zo ya yi abin kirki, a faɗa saboda ya zama abin koyi. Ta haka ne wannan matsin da ake ciki za a samu sauƙi. Kuɗin nan, kai da aka zaɓe ka a matsayin ɗan majalisar tarayya, ka san kuɗin da ake baka ba wai na tsayuwar da kake kai ka kai motion ba ne, kuɗi ne da ya kamata ka zo ka duba waɗanda suka zaɓe ka, ka taimake su. Kai kanka ka san ba kuɗi ne aka baka na ka rayu kai kaɗai ba, sun fi ƙarfin a ce ka rayu kai kaɗai. Shi yasa za ka ji muna irin wannan maganganun. Idan za su fito da kuɗi, su duba buƙatun talakawa da suka zaɓe su, su tausaya musu, su yi koyi da irin wannan bawan Allah.
Duk wanda ya zo ya fara yin irin wannan abubuwan nan da na zo na yi wannan maganar, zan zo in ƙara faɗa in ce wane ma ya hau layi. Za mu lissafa shi nan gaba a cikin shi ma masu kishin talaka. Saƙona na ƙarshe shine, kamar yadda na faɗa ma, muna bibiyar ayyukan 'yan siyasa domin mu sami abin faɗa, kuma wannan abin faɗar na alheri in muka fito da shi ya zama abin koyi ga ragowar 'yan siyasa da muke da su, ba ma a jihar Kano ba, a faɗin tarayyar Najeriya. Abin da nake kira da shi a ƙarshe shine mutane su fito su yi koyi da irin wannan abin da wannan bawan Allah yake yi, domin ta haka ne za a samu sauƙin rayuwa, domin talaka yana cikin wani hali. Idan aka ce irin wannan tsarin ya ɗore, ba a zo an ɗora irin wannan tsarurrukan da shi ya ɓullo da su ba, nan gaba sai an zo an ajiye akwatin zaɓe a ƙofar gidanku an rasa wanda zai yi zaɓen. Domin talaka ya zo wuya, siyasa ta fita da karan mutane. Mutane har ba sa so su ga ma kai musu wata hirar siyasa. Kuma duk 'yan siyasa su suke da ikon da za su yi wannan gyaran. Wannan aikin da na faɗa ma an ɗauka a Fagge ana yi, municipal a zo a yi irin wannan abin, a zo a Dala, Kano Central ta ɗauka gaba ɗaya, Kano ta Kudu ta ɗauka, ko ina a ce 'yan majalisun suna irin wannan aikin. Na tabbatar talaucin da ake da shi ba zai kai ƙarfin haka ba.